Zina babban laifi ne, babban alfasha ne. In an ce alfasha, abin da yake fara shigowa shine zina. Ubangiji ta ce: "Wala taqrabu zina innahu kana fahishatan wa sa'a sabila." Kar ku kusanci zina, alfasha ne, mummunar hanya ne. Kar ka dinga yin ta, za ta lalata maka ɗabi'unka da halayenka. Allah ya haramta alfasha kowace iri. Qul innama harrama rabbi alfawahisha ma zahara minha wa ma batan wal ithma wal baghy bighairi alhaq wa an tushriku billahi ma lam yunzil bihi sultana wa an taqulu ala allahi ma la ta'lamun. Allah ta'ala haramta alfasha ta zahiri da ta baɗini, ya haramta aikin sabon Allah da zalunci, ya haramta shirka, kuma ya haramta ka ƙirƙiri wata magana ka danganta masa shi bai faɗe ta ba, ka ce Allah ya ce. To mutum ya kiyaye alfasha, kowace iri ne, haramun ne. Zina mummunan laifi ne, yana jawo talauci, yana jawo azabar Allah subhanahu wa ta'ala. Ranar kiyama mutum zai tashi daban, a nan duniya bai da mutunci. Ko abu ya kai zina, in ka fito a waje za a gani a fiskanka, ba za a ga an rubuta zina ba, haka kawai mutane sai su ganka ba kai ba mai mutunci ba ne, su dinga ma ganin fasiki. Ko da ba su san kana zinan ba, Allah ya cire kurjini na hasken imani a zuciyanka. Duk wanda ya ganka ya ga mutumin banza kawai, saboda laifuffukan da kake yi a ɓoye. Ga talauci da yake sawa, ga rashin kwanciyar hankali, kullum zuciyarka tana fatfat, ka san abin da kake ba mai kyau ba ne. Allah bai zai baka ka dinga walwala, zuciya da za ka dinga walwala a cikin ta ba, sai ya zama kullum kana cikin damuwa da tashin hankali. Ga cututtuka kuma da suke shigowa a cikin zina din, wanda suke kashe mutum da wurwuri, ko su lalata masa mutuncinsa, ko ya je cutar da wasu iyalansa ko makamancin wannan. Duk wanda aka ce ya kamu da irin wannan ciwon ta wannan hanyar, sai kaga mutane suna kyamansa, suna Allah wadare da shi. In ya mutu ba a son a faɗi ga sababin da ya sa ya mutu. Ko ya tuba fa, mutane su a wurin su wannan abun bai goge musu ba. Ko ya tuba a wurin Allah ne, Allah ya karɓi tubansa, amma a wajen jama'a kuma sai su ji abun yana ta suna ganin sa da abun. Saboda haka mu tuba mu koma zuwa ga Allah subhanahu wataala. Idan ka kame kanka, sai iyalanka ma su kame. Idan ka zo mutumin banza, duk zuriyanka gaba ɗayansu sai su zo mutanen banza, saboda kai ma baka kame ba, ballantana ka kame. Idan mai ganga, wani mai kiɗa da waƙa ya zo ƙofar gida yana yi, sai mai gidan ya fito ya kama rawa da kansa, don Allah yaran gidan ya za ka gansu? Ba kowa zai zo ya kama rawa ba. Amma in bai fito ba fa, kowane yaro in zai fito yana lekowa ya ga babansa na ganinsa ko ba a ganinsa, yana tsoron ya fito ya yi rawa. Amma sai mai gida ya zo ya kama rawa, kaga duk sai a lalace gaba ɗaya. Yasa ne ce: "Iffu ta'iffu nisa'ukum fil mahrami wa tajannabu ma la yaliqu bi muslimin. Inna zina daynun, fa in aqrabtahu kana alwafa min ahli baytika fa'lami. Law kunta hurran min sulalati tahirin ma kunta hattakan li hurmati muslimi. Man yazni yuzna walau bi jidarihi, in kunta ya haza labiban fa'lami." Ku kame iyalanku su kame, ki kame iyalanku ko su kame. Zina kaman bashi ne, in ka yi shi to sai a biya a cikin iyalan gidanka. Saboda haka mutum ya zama mai kamewa, in dai kai dan halal ne to ka daina yin zina.